Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 26. Harana ta ci gaba da ce Siraj, abu mafi alkhairi shine ka auri wacce za ta taimaki addininka, rayuwarka da kuma tarbiyyar yaranka. Idan za ka auri mace, ka yi nazari akan rayuwarta, maganganunta da kuma abubuwan da take aikatawa. A nan za ka gane shin za ka iya jure halayenta na tsawon rayuwa? A nan za ka gane shin za ka iya sauya ta? Misali, kuna tsaka da waya, sai mamata ta kira ta, kuma ta ƙi tashi ta je kiran, ta tsaya tana wayar da kai. Ai ko da ban faɗa maka ba, ka san akwai gyara a lamarinta. Wacce take faɗa maka ta yi wa yayyunta rashin kunya, ai kai da kanka ka san ba za ka tsira ba. Ko wacce take faɗa maka an ajiye ta ɗauka, wannan kanta ka san akwai gyara. A hirarka da yarinya da mu'amalar ku za ka karance ta, ka kuma fahimci halayenta. Mace ta gari tun kafin ku yi aure za ta ringa nusar da kai abubuwa masu kyau. Wani ga wata addu'a, Habibi kai sadaka, Habibi ka ringa kyauta, mama domin mahaifiyarka ce. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin halaye na gari da za ka samu a wajen mace ta gari. Kai mai ikirarin auren muguwa, idan ta zo har kai sai halayyarta ta gallabe ka. Ka yi kisan kai, sannan kuma har yanzu kana mana barazana da mutuwa a maƙoshi, kana tsorata mu. Da a ce ka san girman zunubin da kake ɗaukar wa kanka, da baka aikata ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Suraj, a Suratul Nisa'i aya ta 93, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa dukkanin wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon sautar jahannama, yana mai dawwama kuma a cikinta. Allah kuma sai ya fushi da shi, kuma ya la'ance shi, kuma ya tanadar masa azaba mai raɗaɗi. A Suratul An'am, wacce ta kasance sura ta 6 a aya ta 151, Allah yana cewa kada ku kashe rai wacce Allah ya haramta face da haƙƙi. A wannan aya Allah Subhanahu wata'ala yana jaddada cewa haramun ne kashe rai ba tare da hujja ta shari'a ba. A Suratul Furqan, wacce ta kasance sura ta 26 a aya ta 68, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa kuma waɗanda ba su yi kiran wani abun bautawa tare da Allah ba, kuma ba su kashe rai wadda Allah ya haramta ba face da haƙƙi, kuma ba su yi zina ba, wanda ya aikata hakan zai haɗu da azaba. Halayen da wannan aya ta lissafo na mutanen kirki ne, amma wanda ya aikata saɓanin haka, wato kenan wanda ya shirka, kisan kai ko zina, zai haɗu da azaba a ranar alƙiyama. Daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana mai cewa ba halal ba ne zubar da jinin musulmi wanda ya furta kalmar la ilaha illallah sannan kuma ya yarda ni manzon Allah ne, face a cikin abubuwa guda uku: mai aure wanda ya zina, ko kuma wanda ya kashe wani, ko kuma wanda ya yarda. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Shin me muka aikata a cikin waɗanda kake neman rayuwarmu? Sannan Suraj, waɗanda ka kashe a yaƙin mutuwa a maƙoshi, me dalilin ka na kashe su? Amsar ita ce zalunci, son zuciya da neman duniya. Gashi ka bari duniya tana roƙarka, tana faɗa maka ƙarya da gaskiya. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana mai cewa musulmi akan ɗan uwansa musulmi haramun ne jininsa, dukiyarsa da mutuncinsa. Musulmi ne ya rawaito shi. Suraj, ka yi kisan kai, ka lalata dukiyar Aliyu sau ba adadi, sannan bugu da ƙari ka taɓa mutuncinsa ya fi sau shurin masaki, wanda dukkanin su haramun ne, sannan kuma zalunci, Allah baya son zalunci. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana mai cewa la dora wala darar, ma'ana kada ka cutar, kada ka zama mai rama cuta, kenan ba a yarda ka cutar da wani ba. Amma Suraj, ka babu abin da ka saka a gaban ka sai cuta da cutarwa, kana firgita mu, kana razana mu, wanda shi ma haramun ne. Dan manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce bai halatta ga musulmi ya firgita ɗan uwansa musulmi ba. A Suratul Baqara aya ta 190, Allah Subhanahu wata'ala yana cewa kada ku yi zalunci, lalle Allah baya son masu zalunci. Suraj, dukiyar da kake nema ƙarfi da yaji ba halal ɗinka ba ce, abin da kake zalunci ne, idan ka ƙwace ta ka ci ta, to babu shakka haram ka ci, kuma babu inda haram zai kai ka sai zuwa ga cutar jahannama. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana mai cewa mafi alkhairi a cikin ku shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Bukhari da Musulmi ne suka rawaito shi. Suraj, ka jima kana amfani da hannunka da harshenka kana mana mugunta, kuma kana firgita mu da saka mu a razani. Shin ina za ka kai ɗimbin alhakinmu da ka ɗauka? A wani hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana mai cewa dukkanin wani jiki da aka gina shi da haram wuta ce tafi dacewa da shi. Suraj, duke da kake nema ka ƙwata ta hanyar zalunci.
Ba mallakin ka bace, mallakin Aliyu ce, idan ka ci ta haram ka ci. A Suratul Nisa'i aya ta 29 zuwa aya ta 30, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci dukiyar juna ta haramun, sai dai ta hanyar kasuwanci da yadda juna. Kada ku kashe kanku, lallai Allah mai jin ƙai ne a gare ku. Wanda ya aikata waccan bisa ta'addanci da zalunci, to za mu ƙona shi da wuta, kuma wannan ya kasance abu mai sauƙi a gare mu. Suraj, dukiyar da kake ƙoƙarin ƙwata ta hanyar zalunci, shin mun yarje maka ne ko kuma mun yi kasuwanci da kai ne? Amsar ita ce a'a. Suraj, mallakar dukiyar ta hanyar zalunci haramun ne. A Suratul Ali Imran aya ta 161, Allah mai rahama mai jin ƙai yana cewa duk wanda ya ha'inci zai zo da abin da ya ha'inta a ranar ƙiyama. Ita dukiyar da kake ƙoƙarin ƙwata ta hanyar zalunci, idan ka ci ta haram ne, sannan a ranar alƙiyama za a rataya maka ita a wuya. An karɓo daga Abu Zarri Al-Ghifari radiyallahu anhu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga abin da aka rawaito daga Ubangijinsa Jat hadisin Qudsi, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya ku bayina, na haramta kaina zalunci kuma na saka shi ya kasance abin haramtawa a tsakaninku, kada ku zalunci kanku. Muslim ne ya rawaito. Suraj, kisan kai da kai da kuma firgita mu da kake yi da makircin da kake kullawa a kanmu da cin dunduniyar mu da kake kana haɗa kita murmura da sauran halayen mugunta da kake nuna a gare mu, baki ɗayansu zalunci ne kuma haramun ne. Tana gama faɗin hakan ta tsinke kiran tare da ajiye wayar akan gado. A lokacin ku jikinsa ya sanyi, daidai mintuna 3 a tsakanin shaɗan ya ci galaba akan sa ya koma ruwa. A rayuwar wasu mutanen, ko da za ka shekara kana faɗa musu gaskiya, ƙeƙashewar zuciya da ruɗin duniya zai hana su ɗaukar gaskiya duk da sun san gaskiya ce. Wasunsu ma sai dai su bige da yi maka izgilanci. Allah ya ganar da su gaskiya, Allah ya sa mu dace, amin. Hairana ta saki kuka tana tausayin kanta da kuma Aliyu. Tana son ta tafi, amma idan ta tuna halin da Aliyu zai shiga sai ta ji kamar ta fasa tafiyar, sai dai tashin hankalin da zai biyo bayan zamanta a gidan da take jiye wa kanta. Tuwo labarin wuta yake ji, shi tsire shi ne ya ga zahiri. Ta ga tashin hankali a baya a hannunsa shi ɗaya, ta yaya za ta iya da mutum har uku? Bugun hannu da ƙafar yawa zai mata, hakanan su kashe ta a banza su mayar da ɗanta maraya. Halacci ne ta yi mishi iyakar wanda za ta iya. Bikin magaji baya hana na magajiya, don haka gara ta gudu tun tana da ƙarfin gudun. Ta gama lura kayanta, ta janyo wani akwatin ta zuba kayan Little a ciki. Tun da Aliyu ya fita bata ƙara jin ɗuriyarsa ba har washe gari. Ta fito ɗakin ta haɗa karin kumallo, ta samu tiket guda biyu akan TV da ke a falo. Ta ɗauka tana duba yayin da hawaye suka wanke fuskarta. Ta aika direba ya ɗauko mata Little Aliyu daga ɓangaren Alhaji Babba. Suka yi kalaci, direba ya sauke su a airport, suka yi boarding flight zuwa Kano. Tunda ta faɗa Little Kano za su je gidan Umma yake murna za su je ya ga Antu Safiya, Uncle Jamilu, Uncle Kabiru, Abba da kaka, kamar yadda yake kiran Umma. Tunda suka ɗauki hanya har jirgin su ya sauka a birnin Kano, ta daba tumbin giwa, tunanin Aliyu ne ya mana cikin zuciyarta. Ta kasa yakitar da shi daga ranta. Idan ta ce za ta manta da tunaninsa, kamar ta ce tana son ta haɗa gudu ne da susar baya, abin ba mai yiwuwa ba ne. Al'amarin da yake tafiya a sunan mutuwa a maƙoshi ƙarfi da yaji, Suraj yana nema ya ƙara mishi tagomashi da rikicin cikin gida. Ta ƙarfin tsiya yana son ya haɗa mata bugu biyu, ƙafa da hannu, wani za ta tare, wani za ta bari, ba ta da wannan ƙarfin. Suna sauka airport suka tarar da kwambo na motocin da za su yi escorting ɗinsu zuwa gida. Aka buɗe mata gidan baya ta shiga tare da Little Aliyu. Motocin suka yi jerin gwano zuwa gate na fita daga filin jirgin sama. Ta juyar da kanta ne tana kallon garin na Kano yayin da abubuwa masu tarin yawa da suka fara shekarun baya suke dawo mata a ƙwaƙwalwa. Rayuwa kenan. Idan ta baza abin da yake faruwa rayuwarta a faifai, sai ta ga ya fi kama da zane a kan ruwa mai wahalar gane kamanni, ko kuma ta kira shi da ƙirƙirar basirar fasihin marubuci ko marubuciya. Dukkanin yadda take tunaninsa sai ta ga ya wuce haka. Tana hango gabas sai ta ga ashe yamma ne aka tunkara. Kamar wacce take raɗa ta furta, abin ya fi ƙarfin kaina, al'amarin ya fi ƙarfin zuciyata, ko da yake shi mugun abu jakada ne, akwai ranar ƙin dillanci. Little Aliyu da bai san wainar da ake toya akan dalilin zuwan su Kano ba, ya ji kamar ta yi magana, ɗan kalle ta ce, "Mamma." Ta juya da idanunta ta dube ta ce, "Na'am Little." Ya ce, "Ban ji abin da kika ce ba fa." Ta gane maganar da ta ne yake tunanin shi ta tanka ma. Ta girgiza kanta ta ce, "A'a, ba magana ne ba, zancen zuci ne ya fito fili." "Me zancen zuci?" Ya tambaya. Idanu waje take kallon sa, lallai akwai aiki babba a gabanta idan har tana son yaron ji Hausa, ya san al'adunsu na kaka da.
Kakanni. Amma a wannan bigiran ba wannan lamarin ba ne a gabanta, sai dai ta danƙa wannan aikin a hannun Umma. Magana da mutum yake juya a ransa ba tare da ya furta ba a zahiri shine zancen zuci. Ta bashi amsa, daga nan bata sake magana ba har suka isa gidan Umma. Ta share hawayen da suka zubo mata tare da duro ƙafafunta waje, tana tafiya sannu a hankali kamar wacce take tsoron ɗaura ƙafafunta a turɓayar gidan. Abba yana barkar ne akan watiya da Alƙur'ani a gabansa yana karatu a cikin Suratul Fajr. Ta zauna akan kujerar da ke a gefensa. Ta jira har ya kai aya, ta gaishe da shi, ya amsa da kula. "Dattijo Aliyu, an zo gaishe da ni ne?" Ya faɗa da tsokana. Little ya ɓata fuska, shi a dole ya fushi saboda Abba ya kira shi da dattijo. Shi a dole sai dai ya ce Little Aliyu. Ya miƙe ya wuce ciki yana turo baki. Abba ya ce, "Ɗan nema, ina nan za ka da ka same ni." Ya mai da dubansa a kan Hairana yana karantar damuwar da ke kwance a kan fuskar ta, ya ce, "'Yata, me ya faru?" Ta yi zaune shirim tana da gudan laɓa, ta rasa ta inda za ta fara har sai da ya ƙara tambaya a karo na biyu. "Hairana, me ya faru ne?" Ya ƙarasa maganar yana kallon akwatunan da ake fito da su daga mota. Tun daga nan jikinsa ya bashi ba lafiya ba. Hawaye suka wanke fuskarta, tana murmur da baki a ƙoƙarinta na sanar da shi abin da ya faru. Sai dai kuka ya mata togaciya daga furta abin da yake ci mata tuwo a ƙwarya. Abin da ya saka ta a guduwa da ƙafafunta a karo na uku ya ce, "Ki faɗa min damuwarki. Idan baki faɗa min damuwarki ba, waye za ki sanar mawa? Mahaifinki ne a gabanki. Ki sanar da shi abin da ya faru." Sai ta kwashe dukkan abin da ya faru ta sanar da shi. Ya jinjina kai ya ce, "Ki yi haƙuri, Allah yana tare da mai gaskiya. Yi ƙoƙarin cinye jarabawar ƙaddararki a rayuwa. Tashi ki shiga ciki, Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin. Tana shiga falon ta fada jikin Umma ta fashe da kuka. "Umma, abubuwan da yawa sun faru, rayuwa ta min zafi." Kuka ya ci ƙarfinta wanda ya tilasta mata dakatawa da maganarta. Umma ta saka hannu a bayanta tana bubbuga a hankali, ita ma sai da ta zubar da hawaye. Yarinya marainiya, amma Suraj ya gagara duba maraicinta, yana ganin rayuwarta daga sama zuwa ƙasa, ya hana ta kwanciyar hankali. Shigo Diesel Aliyu tare da Safiya saka ta yi saurin goge hawayenta tana ƙaƙaro murmushin dole. Ta miƙe ta wuce sama tana amsa gaisuwar Safiya. Kai tsaye ta wuce ɗakinta, ta rage kayan da ke a jikinta, ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta zura doguwar riga mara nauyi, ta kwanta a kan gado ta yi lamawa tana tunaninsa. Marayan Allah, babu uwa babu uba, ita da yake ganin yana jin sanyi a ransa ta guje shi. Anya kuwa ba ta yi butulci ba, ko da ke ba butulci ba ne ba. Gudu ne domin ceton rayuwa. Idan ta zauna tamkar ta ɗauki wuƙa ne ta lima a kanta, ko kuma ta gayyato mutuwa zuwa akan maƙoshinta, gwara ta dawo gida ta huta tukunna. Idan ya so idan ta ga yiwuwar komawa sai ta koma ɗin. A daren bata runtsa ba, barci ya ƙaurace wa idanunta, ta yi lamo ta rasa abin da yake mata daɗi. Fargabar ta ɗaya, ita da ƙulli da Suraj yake kullawa akan Aliyu. Tana tsoron kada ya cutar mata da shi fa. Inda ta sauka gidan har ta yi sati ɗaya, babu wanda ya tada mata maganar idan ta cire maganar da ta yi da Abba a lokacin da ta shigo ɗin. Ta wani ɓangaren kuma Suraj ɗin tausayi yake bata da har yake ikirarin zai auri fitinanna. Shin ya san abin da yake tunkara kuwa? Shin idan ya auri muguwa wace tarbiyya za su yi wa yaransu kenan? Ta mugunta ko ta me? Ya bari son zuciya ya rufe mishi idanu, yana ƙasar rayuwarsa da kansa, yana ɓata lahirarsa akan daudar duniya. Ali ya shiga damuwa, murmushi ya ƙaurace fuskarsa. Sai da ta yi sati 2 sannan mutanen gidan suka fahimci ba ziyara ta je ba, da tafiyar ta tai. Alhaji Babba ya kira Aliyu domin ya ji ba'asin abin da ya faru. "Aliyu, me ya haɗa ka da matarka har ta yaji?" ya tambaya. Aliyu ya ce rigima ce ta cikin gida. "Ko a kan maganar Suraj da muka yi ne?" ya tambaya. Aliyu ya shiru. Alhaji Babba ya numfasa kuma ya ce, "Oke, babu damuwa, ka tashi ka tafi." Aliyu ya miƙe fita. Akan hanya ya haɗu da Suraj, kallo ɗaya ya masa. Ya raba ta gefensa zai wuce ya sha gabansa yana shi umar murmushi ya ce, "Ya ne yaron Hairana, ko har ka fara tsorata ta ne tunda mai tare maka faɗan ta gudu?" Ya gane yana so ne ya fusata shi. Ya yi murmushi kawai ya wuce ba tare da ya furta komai ba. Don masu iya magana suka ce shiru ma magana ne ga mai hankali kenan. "Na wajen Hairana," Suraj ya faɗa yana sakin siririyar dariyar rainin wayo. A fusace Aliyu ya dawo da baya yana huci ya kai mashi naushi a fuska. Sai dai sunkuya yana taɓa hancinsa da haɓo ya ɓalle ma. Yana dafa da hancinsa ya kafe Aliyu da idanu, zuciyarsa tana ta farfasa. Aliyu ya nuna shi da yatsa ya ce, "Kaɗan ka gani, tunda har fusata ni yana baka nishaɗi, ni kuma zan yi amfani da fushin in tara maka gajiya a gidan nan. In yi ƙasa-ƙasa da kai, lusari kawai solo biyu." Suraj ya murmusa ya ce, "Ɗan daba ka koma ne?" Aliyu ya siririn tsaki ya juya ya wuce yana wani taku ransa a matuƙar ɓaci.
Dukkanin abin da ya faru Amal tana gani daga balcony. Ba ta jin abin da suke cewa, sai dai tana hango komai. Da gudu ta koma ciki tana sanar da Alhaji Babba abin da ta gani. Daddy, ya Aliyu ya doki ya Suraj har ya zubar mishi da jini. Kafin ya wani magana, Suraj ya ciko hannunsa tallafe da hancinsa da yake yoyon jini. Ya gama kitsa abin da zai faɗa Alhaji Babba na ƙarya da gaskiya, amma ganin yanayin fuskokinsu ya saka ya sauya shawara. Ya zame a ƙasan kafet yana gaishe da shi. Alhaji Babba ya amsa da kula, "Me ya samu hancinka?" Ya tambaya domin tabbatar da abin da Amal ta sanar da shi. "Gajiya ne kawai, dama yana min haka a wasu lokutan." Suraj ya yi ƙarya. Ya yi hakan ne don ya nuna Alhaji Babba baya da damuwa da Aliyu, Aliyu ne yake da damuwa da shi. Nufinsa ya yi amfani da haka ya ɓata sunan Aliyu, musamman da ya kasance ƙaurin suna akan saurin fushi. Alhaji Babba ya kafa shi da idanu ya ce, "Amma Amal ta ce Aliyu ya nushe ka a fuska har ya zubar maka da jini, kai kuma ka ce gajiya ce. Wa yake ƙarya tsakaninku?" Suraj ya ƙasa da kai kamar mutumin kirki ya ce, "A gafarce ne, ba na son ranka ya ɓaci, shi yasa na ɓoye. Aliyu ɗan uwana ne, komai min zan jure, wata rana sai labari. Dama na zo ne akan maganar momina, ta ce in bari idan auren ya matso sai ta dawo." Yadda yake tsara magana da lafazan da yake amfani da su, sai a ɗauka shi ne na kirkin. Aliyu kuma fitinanne. Sai dai abin takaicin shi ne, kura ce aka naɗe da fatar akuya. Kuma lokaci ne kawai zai bayyana gaskiya a bambance na banza da na kirki. Fuska biyu da ya faɗuwar kasuwa a turɓaya. Alhaji Babba ya fusata ba kaɗan ba, ya juya ta inda Amal take ce, "Ki je ki ce wa Hajiya Fatima na ba ta rabin awa, dukkanin inda Aliyu yake ta kawo shi gabana, ko kuma idan ranta ya dubu sai ya ɓaci, dukkanin abin da yake aikata laifinta da ta zangarta shi ne." Wato ɗan kuka mai jawo uwarsa zagi, Aliyu da laifi, uwar riƙonsa Hajiya Fatima na karɓar hukunci. Sai da Amal ta yi nadamar kawo mishi maganar, gashi akaran banza laifin zai dawo akan mama wacce bata san hawa bata san sauka ba. An yi wa Aliyu neman duniya amma babu shi babu alamarsa. Tun bayan da ya shiga motarsa ya fice daga gidan har washe gari bai dawo ba. Alhaji Babba ya yi wa Hajiya Fatima faɗa ya fi sau shurin masaki, sai dai ko ita ba da haƙuri kawai take. Tana koma ɗaki ta kira ɗaya lambar Aliyu, yana ɗaga ta ce, "Aliyu, kai zaman ka, idan ya sauko zuciyarsa ta sanyi saka dawo. Amma Aliyu, ina son ka rage yawan fushi. Idan ba haka ba mutane za su ci gaba da amfani da fushinka suna cutar da kai." Kasancewar abin da Hairana ta faɗa Alhaji gaskiya ko kuma ƙarya wannan daban ne. Duniya makaranta, wanda ya iya allonsa ya wanke ya sha. Idan ka kwantar da hankalinka ka yi amfani da basirarka a cikin hikima, za ka bayyana abin da yake ɓoye na gaskiya ko ƙarya da ke tattare da lamarin. Aliyu, tasirin ƙarfin damtsenka amfaninsa ragagge ne idan baka yi amfani da basirarka ba. Abin lissafi ne ka bi komai daki-daki har sai gaskiya ta yi halinta. Ramin ƙarya ƙurarre ne, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Komai daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta. Aliyu, na yarda da tarbiyyar da na baka, sai dai kuskure na ɗaya shine sangartar da kai da ne har mutane suka ankara suna amfani da haka suna cutar da mu. Magana ɗaya biyu sai Alhaji ya ce laifina ne. Kowa ya san na sangarta ka a lokacin na barka babu faɗa babu kwaɓa. Ta fashe da kuka. A kunayen hankalin Aliyu ya tashi kamar zai kuka ya ce, "Please mama, kada ki zubar min da hawaye." Kukanta yana saka shi a matuƙar damuwa. A rayuwa yanzu su uku ne ke kallon iyaye. Ita, Ummar Hairana, sai kuma Mamsi. Hajiya Fatima ta share hawayen tana girgiza kanta kamar yana a gabanta ta ce, "Ba kai nake kuka ba, maganganun da ya faɗa min a gaban kishiyoyi ne suke min ciwo a zuciya. Sun samu dama suna hura hanci har wacce bata isa ba ta samu dama tana saka baki, abin da ciwo." "Wace ce?" Aliyu ya tambaya a fusace yana saka haransa. Bata wuce Hajiya Nusaiba ba, dama shi kwata-kwata bata burge shi saboda bata ƙaunar uwar riƙonsa. Hajiya Fatima ta girgiza kai ta ce, "Ai ga irin ta nan. Yanzu na ga mai maka faɗa akan ka iya sarrafa fushinka, amma tun ba a ji ko ina ba kayi halin. Aliyu, ka rage saurin fushi, saurin fushinka yayi yawa." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Insha Allah zan kiyaye." Sai da ta nisa sannan ta ce, "Aliyu, faɗa na faɗa ne. Ni ce zan yi yaƙi na da kaina, ka rage saurin fushi. Allah ya maka albarka." Ya amsa da amin. Hairana da Umma ne a balcony. Hairana tana zaune a ƙasan kafet, yayin da Umma take a kan kujera tana yangyara mata kitso. Hannuwanta suna motsa a hankali tana kitse mata gashin cike da ƙwarewa. Daga nan suna hango Little da ke guje-guje a harabar gidan tare da Jamil suna buga ƙwallo. Hairana sun gama kitson da mayar da kallabinta tana faɗin, "Umma, na gode. Jazakallahu khairan." Umma ta gyaɗa kai tana faɗin, "Allah ya albarka." Hairana ta amsa da amin. Suka miƙe suka rankaya zuwa falo inda suka samu Safiya tana waya da Habibinta Mutallab ɗan gidan Alhaji Babba. Umma ta fara jajen rashin zuwan Aliyu. Rabona da shi har mantuwa ta manta. Sai dai ya turo min saƙon gaisuwa.
Hairana ta ce, Umma, ya ɗauke miki ƙafa ne saboda baya son ya zo ya zama kamar ya saka kin tilasta min koma gidansu. Ranar da kika maganar, na kira shi na faɗa mashi. Idan a kaina ne kada ya ji komai ya zo. Gidanki gidansu ne. Umma na ummarsa ce. Ko da ɗauko kayan saye ya zo, ya zauna babu wanda zai ɗaga kai ya yi magana, amma sai kawai ya bi ni da to. Safiya ta ɗago kanta ta ce, abin da ya hana Mutallab zuwa kenan, rashin rakiyar Aliyu, wai kunya yake ji ya zo shi ɗaya. Umma ta ja fasali, fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce, hankali na ya rabu biyu akan maganar aurenki da Mutallab. Ina tsoron abin da zai je ya dawo. Ita ma Hairana da ta yi aure a gidan ga abubuwan da suke ta faruwa. Hairana ta girgiza kanta ta ce, Umma, idan saboda wannan ne kada ki damu kanki. Mutanen gidan suna da mutunci, musamman mama, mahaifiyar Mutallab, ai ita ce uwar riƙon Aliyu. Matar ba ta da damuwa, yasa nake ganin kimarta tana da girma sosai a idanuna. Umar ta ce, duk da haka, kina ganin idan ta yi aure a gidan, Suraj zai bar ta ta zauna lafiya? Tukunsa nake guje mata fa. To ma sauraro, bara mu dakata a nan. Sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.